Wannan ɗin ma sun faɗa. To sai na lura cewa tun da tuntuni suke cewa za su fito da waɗansu hanyoyi na ɓata da'awa, to sai na ga cewa ok, duk aikinsu ne fa, aikinsu ne. Don tun da suka ce za su dinga yaɗa abubuwa game da mu, kuma sun ta yaɗawa ɗin, sun ta yaɗa har yanzu kuma sai na to yanzu na faɗin wannan don yanzu ma akwai waɗansu waɗanda sukan boshi iska sai su faɗi wasu maganganu. Ga wani ya yi rubuce-rubuce wai inda annabi wane yana da ilimin malam, rabin ilimin malam da bai kaza ba, cikin hada ulul azumi, inda wane kaza yana da ilimin annabi kaza yana da ilimin wane da bai rabin ilimin shi ma da bai kaza ba. Sun ce to wannan dun Allah shaidana ɗin nan zai yi fito daga ɓangaren wani mutum mai hankali? Yawa, zai yi wajen shirin su ne, shirye-shiryen su ne, wanda kuma ta yi mutum ko dai baƙin jahili ne shi ko yana da taɓin hankali, ka gane, mahaukaci ne shi, ka gane. Domin na ganin in dai mutum yana da hankalinsa zai yarda don an ba shi kuɗi ya rubuta irin waɗannan maganganu. To amma wasu akwai wasu maganganu da lalle ana biya ne a yi. Don akwai wani tun lokacin waƙiya da aka ce akwai wani da na aka ba tun muna tsare ne tun 2016, ba mu kama shekarar a tsare ba. To aka ce mana wacce wannan tsammanin watan April ne ma, wato 2016 ɗin. To sai wasu da suka kawo min ziyara suke cewa ainihin wani blogger ya yi rubutu ya yaba ma babban kwamandan sojoji da aikin da ya yi a Zaria. Ya rubuta, ya rubuta. To cikin wannan watan azumin sai gashi wasu manyan sojoji sun zo gidansa suka ce masa, suka gaishe, suka ce kai ne wani kaza? Ya ce eh. Sai aka ce to ga oga ɗinsu ya ce a kawo maka wannan don kai hidiman sallah. Kuma ana ga ka ba da lamban wayanka, bayan sallah zai magana da zai kira ka. To sai aka ba shi ƙunshi da a lokacin akwai kamar 200,000, aka ce sallah, hidiman sallah. Yawa. To sannan kuma bayan sallah ɗin aka kira shi aka ce zo, da ya zo kuma har wala yau aka ba da ƙunshin da ya wuce wannan, ya nunnunka wannan. Sannan aka gaya masa an ji daɗin abin da ya rubuta, amma ana son Allah ya samu mutane irinsa kamar guda 20, akwai za a riƙa biya su riƙa irin wannan aiki. An fahimta ai. To saboda mun san cewa in dai har za ka yi rubutu za a iya biyan ka, ka rubuta abin da kake so, ko suka ko wani cikin abin da shi wannan jami'in tsaron ya kama tun wancan shekaru. Ya ce abubuwan da yana kamar ba ina son gaya muku abin da ya faɗa ba ne kan tallata mace, amma na ga wasu suna manifesting yanzu. Daga ciki akwai cewa za su kambama shi malam ɗin har su nuna shi a wani matsayi kamar wanda yake ma ainihin mutane za su ce a'a shi abin ko zindiƙanci ne ko wani abu mai kamata. Sun ce ba damuwa ku ita ta yi, ai an ma annabawa kuma bai canza da'awansu ba. Ya ce amma za su iya ɓata abin ai su maishe shi wani abu daban. Ce ai ku za dai ku yi abin da za ku yi amma ba su iya canza ba. To kuma sun ta yi ɗin. To sai na lura kamar wannan yana nan ya cikin shirye-shiryen su. To kuma da cikin shirye su har da cewa za su dinga kambama wasu cikin harka ɗin, su nuna su ma ko sun fi malam ko daidai suke ko kaza ne. To sai mun ba wani lokacin wa'in kun ga abubuwa da suka jingina ma wasu irin wanda yake hususiya ce ma, ba ma kawai ta ba, akwai wanda yake hususiya ce ma ta sahibul asr zama, amma suka jingina ma wani suka ce kaza ne. Kun ga irin wa'annan maganganu da irin su ire-iren su ga su nan sun yana daga cikin duk ayyukansu.